Wata sabuwa kuma da ɗumi-ɗuminsa. A yau ɗin nan dai kotu ta haramta a ci gaba da bincikar Abdullahi Umar Ganduje kan zargin wato wawashe dala da ma tura aljihun babbar riga. In dai ba ku manta ba, shekarun baya ne aka hangi tsohon gwamnan na jihar Kano, wanda yanzu haka ya kasance shugaban APC na ƙasa, kan wato zarginsa da ake yi na karɓar cin hanci na dola da toshiyar baki. Wannan kuma kes za a iya cewa tun yana gwamna ake ta cece kuce har ya zuwa lokacin da Abdullahi Umar Gandujen ya sauka. Yanzu haka dai anti-corruption, wato hukumar yaƙi da cin hancin da rashawa ta jihar Kano ce ta maka a Gandujen ƙara a wata babbar kotu domin tuhumarsa kan wato laifuka da suka haɗa da cin amanar ƙasa, zamba cikin aminci da kuma wato zargin karɓar cin hanci da rashawa. Sai dai kuma wani abin mamaki a wannan rana, za a iya cewa kotun ta haramta bincikar Abdullahi Umar Gandujen, sannan kuma hakan na nufin cewa ta wanke shi wato sabili da rigar kariya da yake da ita. Wannan dai za a iya cewa labari ne marar daɗin ji, musamman ma ga al'ummar da suke kallon cewa kotun za ta iya ba da dama a binciki Gandujen. Sai dai kuma ɓangare da dama wasu na kallon cewa wannan ba sabon abu ba ne, wato yadda ake bawa masu riƙe da madafun iko kariya a wanda za a iya cewa kwata-kwata wato ba a iya hukunta su. Wasu na kallon cewa kundin tsarin mulki na Najeriya wato shine ya ba da dama da kuma rigar kariya wato ga dukkan 'yan siyasar da suke riƙe da madafun iko, cewa ba za a iya bincikar su ba wato a lokacin da suke riƙe da wannan madafun iko. To waɗannan su ne dalilai da ake kallon cewa wato su suka hana a binciki irin su Abdullahi Umar Gandujen, wato kuma kotun ta watsi da wannan tuhuma da ake na cewa ita anti-corruption ɗin wato ba ta da hurumi ma da za ta iya bincikar Ganduje kan wannan badakala da ake masa zargi, wato ta ɗibar dala ko kuma cin hanci da rashawa ko kuma zargin almundahana da dukiyar al'umma. Ku tafka muhawara.